Solutions, yan uwa, da fatan kowa yana nan lafiya, da fatan ana nan ana ta wato fafutuka, ana ta kai kawo. To, alhamdulillahi, a kwana biyu dai an ɗan ji ni shiru saboda lura da yanayin da wato abubuwa suke ciki. Ya sa muke wato kullum yin ƙoƙari kar mu ga abin da kuma mutane za su ƙara wato dulmiya, su gama ƙara shiga cikin wani yanayi na kasuwa. To, a yau dai wannan bidiyo ɗin mun kawo muku shine saboda mu ɗan ƙara muku wasu haske dangane da wato wasu abubuwan da suke faruwa a harkan crypto. Har yau dai ana ta ganin yanayin da kowa yake ta harsashensa, kuma harsashen mutane yake ta faɗuwa akan yanayin da ake ganin cewa ita wannan token ɗin mai suna, sorry, ita wannan coin ɗin wanda ta shahara a duniya gaba ɗaya, inda take ta juya kasuwa, wato ita nan Bitcoin. To jama'a, har ga Allah akwai abubuwa kaman guda uku zuwa huɗu wanda za mu tattauna, wanda mu a namu ganin shine yake sa wato har yau muke ganin kaman kasuwa fa ba a cinta. To, har ga Allah jama'a, ana cin kasuwa kuma ana kan cin kasuwa, sai dai abu na farko shine wato ba mu da wato capital. Wato shi wato rashin capital ɗin nan gaskiya shine wato yake sa ka ga abubuwa suke ta faruwa ya zama cewa mun ba mu a ciki. Kamar a misali yanzu in mutum na da kaman jiya zuwa yau, in mutum na da wato kuɗi sosai, da a yau hakan nan tsakanin jiya zuwa yanzu yana da wato riban kusan miliyan 1, ya sayi Bitcoin a lokacin da ta faɗin nan sosai a jiya, kuma yau ya sayar, da yanzu haka yana da a misali dai at least yana da riban wajen miliyan 1. To kun ga gaskiya har yau har gobe ana cin kasuwa. A cin kasuwa ana kai kuma za a ci gaba da cin kasuwa, iya wato kuɗinka za a ce iya shagalinka. Saboda haka jama'a, dukkan mu da ni da ku wanda wato muka ɗan fara wannan harka, almajirai a wannan harkan, sai mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. A namu shi ma kuɗin yana zuwa da duk wani harka za mu iya shiganta. Matsala na biyu kuma shine gaskiya ba mu da haƙuri, saboda za ka ga cewan mutum ne a yau ya ɗan samu ya ci riba, ya shiga wani sabon project, ya ci riban $10, ya sa $10, ya ci riban $10, 20, 30, sai ki ga ya ƙara ɗaukan kuɗin ya ƙara shiga wata project. Instead ka ɗauki riban ka, ka yi haƙuri, ta ka gane yanayin kasuwa da yake ciki, sai ka ga mutum yana so ya ci kuɗi sosai, sai ya tsaya yana jira. A wannan yanayin kuma sai ga kuɗinsa kuma ta ƙara salwanta. Magana na uku kuma shine jama'a, ya kamata cewan kowa a yanzu a wannan harka ya zama ya yi hankali kuma ya san wani irin project ne zai dinga wato investing kuɗinsa a kai. Jama'a, shawara dai a nan shine duk mutumin da in yau ka samu dama ka shiga project, to gaskiya in ka samu riba, ka ɗauki riban nan ka je ka siye, ka sa su a cikin project wanda ka san suna nan da ƙarfin su. Project irin su Fake Token, su SafeMoon, su Shiba Inu nan, su SafeMoon Cash, wanda project ne wanda dai suna da ƙarfi kuma suna da community masu ƙarfi, most especially irin Fake Token wanda ya kamata ce kowa ya mallake sa in billions tun yanzu kafin fa token ɗin nan ta zo ta bada mamaki. Saboda a yanzu haka more than about 53 trillion ko 52 ne an riga trillion an riga da an burning a wannan token out of 100 quad, about 53 quad yanzu, sorry, 53 quad an yi burning. Saboda haka jama'a, gaskiya an Fake ya tashi fashewa fa mutane za su sha mamaki. Har kullum muna magana mutane su yi ƙoƙari su nemi wannan Fake Token ɗin. Saboda haka jama'a dai wannan su ne wasu abubuwan da muke ganin mutane ya kamata ce su ɗan fahimta. Na farko, in kana da kuɗinka za ka ci gaba da cin kasuwa kuma kana samun riba sosai. Na biyu, dole ne mu yi haƙuri, kowa na da lokacinsa harkan crypto. Lokacinka na zuwa, lokacina na zuwa, lokacinki na zuwa, lokacin kowa na zuwa. Na uku kuma shine yanzu mutum na da hali da zai iya investing a project, jama'a a yi ƙoƙari a investing nata a project wanda take da wato matuƙar wato fa'ida, project, manyan project da mun san da su, irin su Fake Token, irin su SafeMoon, su SafeMoon Cash, irin su Shiba Inu jama'a, saboda su ne project ɗin da ko da yau an dawo a abubuwa za su kankama. Haka zalika jama'a, a yi hankali da sadda wato abubuwan da ake da su a hannu, saboda ka ɗan ci riba wanda bai kai ya kawo ba ka ce za ka sake saboda kasuwa yayi yana can yana yayi ja haka. Kowa ya hankali kar a zo gobe kasuwa ya dawo yana ba da abin da ake so, ka zo kana da ka sani da baka sayar ba. A lura da wannan muka kawo ƙarshen wannan wato sashi namu a yau a wannan Crypto Solutions. In Allah ya yarda muka ga wata project mai fa'ida za mu wato kawo muku shi. Har kullum jama'a a yi ƙoƙari a yi subscribing ga wannan YouTube channel ɗin, saboda fa nan ba da jimawa ba za mu kawo project da muke research a kansu masu zafi, wanda ko wannan kasuwan ba zai hana Wato su samu, mutane su samu abubuwan da suke bukata ba. Sai da haka jama'a, kowa ya kokari ya subscribing ga wannan YouTube channel din, saboda biyan bukatunku kullum shine farin cikin mu. Mun gode, mun gode, Allah ya taimake mu.